Zlatan Ibrahimovic ya ƙara gamsuwa da amincewa da tayin AC Milan, yana son yin aiki tare da ƙungiyar, yana son ƙarfafa ƙungiyar da kuma taimakawa 'yan wasanta ta hanyoyi daban-daban. A nan kuma za ku ji ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Militao na shirin sanya hannu kan sabon kwantiragi na dogon lokaci a Real Madrid ɗin har zuwa watan Yunin 2028, yayin da za ku ji tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Samir Nasri ya shawarci Kylian Mbappe ya zauna a PSG. Ya fito daga yankin Paris, kuma ni ma a madadinsa zan zauna a PSG a maimakon zuwa Real Madrid. Shi kenan sai a ta taimakawa Real Madrid ɗin tana lashe gasar zakarun nahiyar Turai, yayin da PSG ɗin ko guda ɗaya bata ɗauka ba. Ina ganin gara ka zama sarkin mutanenka da kuma yankinka, in ji ɗan wasa Samir Nasri. A nan kuma ɗan wasa Marcus Rashford ya ɗauki atisaye kafin karawar Manchester United da Copenhagen a gasar zakarun nahiyar Turai, wanda za su fafata ranar Laraba, bayan da ɗan wasan ya sha fama da jinya. Ɗan wasan dai rahotanni sun bayyana cewa ya dawo kuma zai wakilci ƙungiyar a wasan da za ta fafata na daren Laraban yau ɗin. A hukumance Anthony Taylor ne zai alƙalanci wasan da za a yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Manchester City a gasar Premier League. Taylor ya dawo alƙalanci a gasar Premier League bayan mayar da shi Championship. Sakamakon rashin nasara a hannun Shakhtar Donetsk, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi rashin nasarar samun kyautar Euro miliyan 2.8. Idan muka yi duba zuwa wasannin da aka fafata a daren jiya Talata na gasar zakarun nahiyar Turai kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta samu nasarar lallasa takwararta ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic da ci 6-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord da ci 1-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta sha kashi a hannun takwararta ta Borussia Dortmund da ci 2-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain rashin nasara ta yi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta samu nasarar lallasa takwararta ta Benevento da ci 2-1, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Young Boys da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sha kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar da ci 1-0, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Royal Antwerp da ci 2-1. Idan muka tsallaka wasannin da za a fafata yau daren yau Laraba kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray da misalin ƙarfe 9. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen da misalin ƙarfe 9, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da misalin ƙarfe 9. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV da misalin ƙarfe 9, yayin da a yammacin yau ɗin ƙarfe 6:45 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Berlin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuwa da misalin ƙarfe 9 za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SC Braga, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da misalin ƙarfe 6:45. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Sabo da misalin ƙarfe 9. Kamfanin StarTimes ya ƙulla yarjejeniyar shekara 5 da gasar ajin ƙwararru ta Najeriya NPFL, yayin da StarTimes ɗin zai ringa haska gasar ta NPFL na tsawon shekara 5. Duka-duka a ƙarshe duka-duka a wannan zangon za mu kawo muku ƙarshen shirin namu na yau. Ɗan uwa, ka danne ka daure kai mana subscribing sannan.